Ya wuce, sai aka ce mi? Ku dawo ku yi. To shi ma wannan sai in aya akwai inda ta hana adon, sannan za a ce to yanzu in kun gama takaba kuma ku dawo ku yi ado.
Ba wani lamiri kuma.
Babu wani dalili a wurin wanda ya nuna cewa eh, an taɓa hana su ado. Ina fata an gane. Fa'iza balagna ajalahunna fala junaha alaikum fi ma fa'alna fi anfusina. Mine ne fi ma fa'alna anan? Aure ne aka hana su yi. Wallazina yutawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna, su zauna, bi anfusihinna, su da kansu, arba'ata ashhurin wa ashra. Me aka hana su yi? Su zanna kasu aure ne. To in suka gama babu laifi fi ma fa'alna, cikin abin da suka aikata na harkokin soyayya da neman miji da aure, ga wanda za su aura, wannan babu laifi, bil ma'rufi, da kyautatawa. Amma sai aka ce fi ma fa'alna, cikin abin da suka aikata na ado. To ai sai in an hana shi sannan sai a ce to yanzu kun gama ta kaba, ku dawo ku yi ado.
Wannan min zinati.
Ina fata an gane. Wallahu bima ta'maluna khabir. To ina zuwa, sai wata tambaya kuma anan ta yi ko wata rana kila a yi maka ita. Sai ya zama mace ce mijinta ya rasu, sai ya bata da ciki, kila kwana ɗaya ko biyu ma, ko sati ɗaya ko wata ɗaya ko wata 2, kafin dai wata 4 da kwana 10 nan, kawai shi kenan sai ta haihu. To da ta haihu, shin ta gama takabarta ko bata gama takaba ba? A batta yau ɗin nan aka sake ta, kawai yau ɗin nan mijinta ya rasu, kawai gobe sai ta haihu. Saboda akwai umarni da Allah ya bada, ya ce wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyada ana hamlahun. Allah ya ce wa ulatul ahmali, mata masu ciki, ajalahunna, ajalin idda su, an yadda ana hamlahunna, shine su haife wannan cikin nasu. To can kaga ai umum ne, wa ulatul ahmal, mata masu ciki, ba a ware wata ba. Duk wata mace mai ciki in ta haihu, to ajalin iddata shine ta haihu. Yawwa, to nan kuma umumi ne, shine ma shi ma Allah ya bada, duk wata mace wadda mijinta ya rasu, ita kuma dole ne sai ta yi wata 4 da kwana 10. Shi ma wannan umum ne, duk wata mace wadda mijinta ya rasu dole sai ta yi wata 4 da kwana 10. To ita yanzu wannan matai wani umarnin za ta aiki da shi? Wannan na wata 4 da kwana 10 wadda mijinta ya rasu da ciki, ko wancan za ta yi umarni da shi, za ta yi amfani da shi? Tunda dukkan su umum ne a sigar larabci. To anan sai mu duba ƙa'ida ta larabci. Nan da aka ce wallazina yutawaffawna minkum wa yazaruna azwajan, azwajan ɗinnan umum ne amma na nikira. Azwajan bai da ma'arifa, haka ne?
Haka yake.
Azwajan umum ne amma na mi? Na nikira ne, munakkar ne. Ina fata an gane. To shi kuma wa ulatul ahmali, wa ulatu al ahmali, kaga mudafun wa mudafun ilaihi, abinda aka idafa shi ɗinnan al ahmal ma'arifa ne.
Ma'arifa ne.
Saboda haka to duk inda siga umumi take a larabci, umumi na ma'arifa ya fi umumi na nikira ƙarfi. Saboda haka a ƙa'ida shine yanzu idan mace mijinta ya rasu yau, gobe goben nan in tana da ciki sai ta haihu, to ita iddata ta ƙare, an gama, ba magana wata 4 da kwana 10 a wurinta. Saboda su ayoyi na Alkur'ani yadda suke, wato akwai taksisi na ayoyi. Misali, kaga abin da muka ce ai aya ba ta soke aya, wata aya ta zo ta soke wata aya, babu shi a Qur'ani.
Ba shi a Qur'ani.
Haka ne? To amma aya tana zuwa ta yi taksisi, ta rage ma wata aya faɗi. Ina fata an gane. Aya na zuwa ta yi mi?
Rage mata.
Ta rage ma wata aya faɗi. Bari ma in baka wata ka'ida. Wato duk inda kaga istisna'i muttasili, in dai kaga istisna'i matuƙar shi din muttasili ne ba munqadi ba, to ya zo ne ya rage ma aya faɗi. Amma idan ka gan shi istisna'i ne amma sai ya zo a matsayin munqadi, to shi bai taɓa aya ba kwata-kwata. Amma da kaga istisna'i muttasili, to wannan rage ma aya faɗi ya zo yi.
Ta yi karatun larabci.
An ake karatun larabci, haka ne. Bari yi misalai yadda za a gane ƙarara. Yanzu da Allah ya ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata qur'in, matan da aka saki to za su zauna zaman idda sai sun yi jini uku. Wannan wal mutallaqatu ai kaga gaba ɗaya umum ne, duk wata mace da aka saki an faɗe ta. To sai aka kawo wasu ayoyi suka sassaƙe matan da aka sakin, Ai akwai wallahi ya isna min almahidi, wadda ita ba ta haila, an yanke ƙauna ba ta yi. Ita ma jini uku ne?
Ga jini uku.
Kuma za a iya sakinta ita ma. In aka sake ta, ita ma mace ce sakakka.
Ƙwarai ko.
Haka ne? Sannan akwai wadda kuma in tana goyo ba ta al'ada. Haka ne? Akwai yarinya karama kuma da bata fara yin al'ada ba, ita ma kaga ba ta cikin masu jini uku.
Ƙwarai, ta gama.
Sannan akwai wadda ta tsuha ta gama iddai. Kai, akwai waɗanda aka ce idza nakatumul mu'minati summa talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alaihinna min iddatin ta'tadduna. Kaga wannan aya ma ta zo ta sassaƙe ma waccan ce, cewa za a iya sakin macen, sakinta aka yi ƙarara, amma ita ko ƙirga iddata ba za a yi ba.
Gaskiya ne.
Ko kwana ɗaya ba za ta yi ba. Ana iya sakin ta yanzu, bayan awa ɗaya daura ta da wani.
Ƙwarai, kuma sakin ta aka yi.
Kuma sakinta aka yi, ita ma wal mudallaka ta ce, mace ce sakakka, amma saboda ba a yi mu'amala aure da ita ba, take za a iya ɗaura mata aure da wani. Can wanda ya sake ta dama an ɗaura auren ne ba su yi komi ba, to zai iya sakinta kuma ta ɗaura aure ran nan ma.
Gaskiya ne.
Kenan waɗancan ayoyin sun rage ma wal mudallaqatu faɗi, domin wal mudallaqatu kawai cewa ta yi matan da aka saki su zauna sai sun yi jini uku, ta tsaya nan. To sai waɗancan ayoyin suka zo suka yi takhasisi. Kenan ita ta zo umum, waɗancan sun yi takhasisi, kenan sun rage mata faɗi.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Mu ƙara wata ayi da Allah ya ce ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan ba. Allah ya ce ya ku mutane, ku ci duk abun da ke bayan ƙasar nan, halak ne, mai kyau ne. Shi alade bayan ƙasa yake ko ba bayan ƙasa yake ba? To ayan nan kaga ai ce ku ci abun da ke bayan ƙasa kawai. To amma da ayar can ta zo hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahamul khinziri, ita ta zo ta rage ma wannan aya faɗi ne.
Ƙwarai ko.
Kenan akwai mi? Akwai takhsisi.
Akwai taksisi.
Da aka ce walillahi alan nasi hajjul baiti, kaga nan wani ɓangare ne ma na aye shine zai rage ma jimlar farko faɗi. Nan ce aka yi walillahi alan nasi hajjul baiti, a wata kira hajjul baiti, an wajabtawa mutane yin aikin hajji. To in ka tsaya iya nan, duk wani mutum an wajabta mashi. To sai wannan jimlar ta gaba ta ce manista da ilaihi sabila, ta rage ma wannan jimlar faɗi ne. Sai Allah ya ce a'a, sai wanda yake da iko. Kenan walillahi ala nasu hajjul baiti ta wajabta ma duk wani mutum ya je aikin hajji. To wannan jimlar ta gaba da ta ce manista da ilaihi sabila ta rage ma wancan faɗi ne.
Gaskiya ne.
Yanzu da aka ce wal asr innal insana lafi khusr, duk wani mutum, innal insana lafi khusr, mutum yana cikin hasara. To sai ga istisna'i nan wurin, istisna'in kuma muttasili ne, sai ya ce illal ladzina amanu wa amilu salihati, sai dai waɗanda suka yi imani suka ayyuka na ƙwarai, su ne ba su mi ba su cikin asara. Kenan wannan aya ta gaba ta rage ma wace faɗi?
Ta bayan.
Ta bayan ta faɗi. Haka ne? Da aka ce wa warisa Sulaimanu Dauda wa qala ya ayyuhan nasu ullimna mantiqa ɗairi wa utina min kulli shay'in.
Ƙwarai ko.
Dauda ne ya ce Kulli shay'in.
Min kulli shay'in.
Allah ya ce wa warisa Sulaimanu Dawud, shi Sulaiman shi ya gaji Dauda. Wa qala, sai shi ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ullimna mantiqa ɗairi, inji Sulaiman, ya ce an sanar da mu maganar tsuntsaye. Ya ce kai wa utina min kulli shay'in, an ba mu komi da komi, haɗa kashewa da rayawa, azurta da talautawa, da sanin gaibu da komi.
Taksisi.
Kaga wa utina min kulli shay'in.
Gaskiya ne.
An ba mu komi.